Du'a'ul hammi wal hazani, addu'ar wato damuwa shine alhammu, damuwa. Allah ka raba mu da damuwa. Wal hazan, bacin rai, bacin rai. Bambanci tsakanin alhammu da alhazanu shine alhammu wato damuwa akan wata matsalar da bata zo ba, kana tunanin faruwar ta nan gaba. To da ka tuno wannan abun, wannan damuwar da take damunka shine ake ce da shi alhammu a larabci. Alhazanu kuma bacin ran da kake cikin sa yanzu, yau da gobe. Bari buga muku misali yadda za ku iya ganewa. Alhammu, mutumin da yake kuɗin hayarsa ya ƙare, watan da zai biya kuɗin haya ya ƙare, kuɗi ne masu yawa, ga matarsa ta haihu, babu ragon yanka, babu kayan hidima, ga kasuwa ba ciniki, kuma gashi ya san mai gidan hayan nan nasa ba rahama, ba jin kai, ba tausayi, bai ɗaga mai kafa ba, bai san babu ba. Kaga zai rinka tuno cewa in lokacin nan yayi akwai matsala ko? To wannan tunanin damuwar shine ake ce da shi alhammu. Idan baka gane ba, macen da mijinta ya zo ya bata labari cewa zai mata kishiya insha Allah ta'ala watan 7 ko watan 8 na Arabiya, kaga saura wata wajen 6 kenan ko, insha Allah an sa masa lokacin auren sa wannan lokacin. To ka san za ta yi ta tunani tana damuwa, haka ne, sai ta fi shi riƙe lissafin. To wannan damuwar shine ake ce da shi alhammu, wata matsala da ke tunanin faruwar ta nan gaba. To akwai addu'ar da ake dan a magance ta, sai Allah ya kwantar maka da abu, ko ka tuno kurum sai ka ɗauka ba komai, Allah zai maka taimako. Alhazanu kuma wanda bacin rai, watakila yaron ka ya bata ma rai, watakila abokin zamanka, watakila makocinka, watakila iyalinka, ga sunan dai al'amura na rayuwa na bacin rai. Watakila motar ka ce ma da ka fito sai ka ji kana jin haushinta saboda ta gama ragargaza ka, bacin rai. Akwai irin su alkarbu, su bakin ciki ke, duk suna da ma'ana kusan juna. To Allah ya mana afuwa. Alkarbu malamai suka ce huzunun ne ma a shidda, bacin rai mai tsanani shine ina jin Bahaushe yake ce da shi bakin ciki. To wannan shine alkarbu. Allah ka raba mu da bakin ciki. Bacin rai, matsanancin bacin rai shine sai ya zama alkarbu. Da alhazanu ake fara yi, daga nan kuma sai a shiga alkarbu. Allahumma inni abduk. Duk wanda yake da damuwa malam, ko yake da bacin rai ko bakin ciki a yake damunsa, wannan abubuwan ko ba a rabuwa da su a rayuwa, kowa da tasa matsalar. So kaga wannan addu'ar kam yana da kyau mu riƙe su malam, mu ta fafatawa, saboda sai dai in baka rayu ba yanzu, in dai kana rayuwa to ku kana da bacin rai, kana da bakin ciki, kana da damuwa. To sai a haddace. Tuntunin annabi ya mana magani, kuma wallahi malam ka jarraba ka gani, kana cikin bakin cikin da bacin rai, in dai Allah ya taimake ka fi ƙarfin shedan ka ta tilawar addu'an nan, wallahi sai ka ji abun yana sauƙi, yana sauƙi, yana sauƙi, yana sauƙi, yana tafiya. Ko ka tuno sai ga ko bai dame ka ba, ce ba komai, rayuwa ce ba komai, shikenan kullum sai ka manta ma da abun, ka ci gaba da harkokinka. Amma wanda bai yin addu'a kuma, to sai abun ya tsananta har ya zama to an samu matsala, an samu hawan jini, bacin rai, har a samu heart attack, har a samu wane ne, har a samu mutuwa, har kuma a tafi kabari a je a yi alaka da mala'iku kuma a ta fama. Allah ya mana afuwa. Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Abdullahi dan Mas'ud shi ya tsinto wannan addu'a, ya ruwaito ta daga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama. Annabi idan bakin ciki ko bacin rai ya dame shi yana cewa Allahumma inni abduka, ya Allah ni bawanka ne, Ibnu abdika, dan baiwarka, ni bawanka ne dan kuma baiwarka, dan bawanka dan baiwarka, ma'ana ni dan babana ne kuma ni dan mamata, babana bawanka ne, mamata ma baiwarka ce. Ko akwai ja? Ba ja. Kenan da ni da babana da mamana duka bayinka ne. Shine inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika, ni bawanka ne dan bawanka dan baiwarka. Wannan shine izharu tazalluli wal khudu'i lillahi azza wa jalla, kana nuna gajiyawarka da kankan da kai ga Allah madaukakin sarki, wal i'tirafi bil ubudiyya, kuma kana nuna cewa shi Allah kake wa bauta, babanka ma bawan Allah ne, mamanka ma mai baiwa Allah ce. Ina jaddada wannan ya Ubangiji gare ka. Kaga ana yi wa Allah fadanci kenan, an nuna gajiyawa. Nasiyati biyadika, makwarkwadata tana hannunka. Nasiya shine nan kenan, makwarkwada ko madiga. Kinaya ne na cewa dukkan wani hukunci da zaka zartar Ni ɗin nan ina ƙarƙashin sa kuma dole in bi, ina ƙarƙashin kulawarka da ikonka. Nasiyati biyadika, madin fiyya hukmuka, hukuncinka madin fiyya abun zartarwa ne a kaina. Ya Allah, na isa in ce ba zan shiga hukuncinka ba. Adlun fiyya qada'uka, qada'uka shi ma abin da ka zartar, abin da ka hukunta, to adalci ne a kaina. Duk abin da ka yanke hukunci a kaina, ya Allah, ya Allah, wannan adalci ne. Wancan madin mai zarcewa ne, mai gudana ne a kaina. Wannan kuma adlun fiyya qada'uka, ya Allah, duk abin da ka yanke hukunci a kaina adalci ne. Idan ka sa ni hadari da mota, na ji rauni, mota ta ta yi kwandam, ya Allah, hukuncin adalci ne, ba na kai ƙara gurin wani. Idan ka sa mun gobara a gidana, adlun fiyya qada'uka. Idan ka sa ɗana ya mutu, adlun fiyya qada'uka. Idan ka jarrabe ni da wata cuta a tattare da ni, ya Allah, adlun fiyya qada'uka. Idan ka jarrabe ni da talauci da rashi, ya Allah, adlun fiyya qada'uka. Idan na gamu da bashin rai a rayuwa, ya Allah, adlun fiyya qada'uka. Duk abin da ka yanke hukunci a kaina, malam Allah, adalci ne, ba da ja. A shikenan ba. Wai me al'adlu? Al'adl a larabci shine wad'u shay'i fi mahallihi, a ajiye abu a wurin da ya dace a ajiye. Yanzu wannan hula ce ko, sai na yi haka kawai, ina yawo da ita a haka, ni kawai ni a nan nake sata. Wannan sai a ce da shi na yi zalunci. Me zalunci? Wad'u shay'i fi ghairi mahallihi, ka sanya abu ba a wurin da ya dace ba. Ko ka ɗauko takalmi Alai Hassan ka ɗora ka kana yawo, wannan kayi me? Az-zulmu. Duk inda ka ji an ce zalunci, to ka sanya abu da ba a nan yake. Wannan a literal meaning lugha, to wannan shine az-zulmu. To me adalci? Kaga wannan hula ce, in ɗora ta a nan, kaga daidai, kowa ya gani ba ja. To ya Allah, duk abin da ka yanke hukunci a kaina adalci ne, yayi daidai. Malam, ka ji fa kai? A'a, ko bacin rai, ko ciwo ne, ko cuta ne, ko bakin ciki ne, ko hadari ne, ko asara ne, ko meye ma, ko talauci ne, haka kaga dama, kai ka halicce ni, haka kai ra'ayin ka zartar a kaina, na yadda. Kamar yanzu ɗanka ne ya zo ya ce, baba, duk abin da ka faɗa a kaina na yadda, ko me ka ce kana so na yi, kuma ko me ka yanke hukunci a kaina, baba, wallahi zan yi, na haƙura. Kaga wannan ya zama ɗabar mai bin uban shi, ya yadda cewa kai ubansa ne, kuma ya yadda kana da iko da fawa a kan shi. To yanzu kai ne ma kake gaya wa Ubangijinka, ya Allah, duk abin da ka zartar a kaina na yadda. Ina so ku lura da wani abu guda, ka fahimce da kyau. Yanzu a cikin mutane watakila kana da mutumin da in dai ya zartar da hukunci a kanka ko ne baka ja. Sai a ce kak, ai tun da kuka je wurin wane ya mun magana, ai kun gama illa, ai ban isa in ƙetare maganar wane ba. In dai wane ya ce kaza zan yi, to ai an gama ai. Ana faɗa ko? To in har ka gaya wani ɗan adam cewa wane yana da matsayi a wajenka, yana da wata daraja a wajenka ta yadda in ya yanke hukunci baka ja, to yanzu dan Allah ya kamata Ubangiji ya yanke hukunci akan ka zama kana sauran korafi ko kana da ja? Bai yi ba. Abun fa a zahiri yake. To shine adlun fiyya qada'uka. To ina so ku lura da wani amana. Kun ga tunda muka fara wannan addu'ar, duk wato yabo ake wa Ubangiji da girmama Ubangiji, ba shi bawa bai ma faɗa abin da yake so ba. To yanzu zai yi addu'ar. As'aluka bi kulli ismin huwa laka. A cikin addu'ar ma, roƙon ma, sai an daɗa yin wani fadanci, dan Allah shi ya fi cancanta a yi masa me? Fadanci. Ba wai ɗan adam zaka zo ka yi wa bambadanci da fadanci ba. As'aluka, ina roƙonka, bi kulli ismin huwa laka, dukkan wani suna da yake naka ne ya Allah, ka raɗa wa kanka, sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika, ka ambaci kanka da kanka da shi, ko ka saukar da bayaninsa a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko sunan da ka koya wa wani ko ka sanar da wani cikin halittarka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko kuma sunan da kai kadai ka keɓanta da iliminsa a wajen ka na gaibu. Duk waɗannan sunanakin gaba ɗaya ina roƙonka da su, tabaraka wa ta'ala. Yanzu kaga ka nuna gajiyawarka, kuma ka yi amfani da ladduba na ainihin addu'a. Dan malamai suna cewa duk wanda yake so Allah ya amsa addu'arsa da wuri, to ya fara yaban Allah, ya yi wa Allah bambaɗanci, ka nuna gajiyawarka. Ya Allah, ni mabukaci ne. Ya Allah, ina da rauni. Ya Allah, in baka bani ba, wa zai bani? Ya Allah, kai kace a roƙe ka. Allah, gani ina roƙonka. Ya Allah, idan ka kore ni, ai na zan samu? Ubangiji, wa yake da shi in ba kai ba? Kuma waye mai hanawa in ba kai ba? Wa yake ɗaukakawa in ba kai ba?
Wa yake kaskantarwa in ba kai ba? Ya Allah, waye mai ba da lafiya in ba kai ba? Allah ka bani lafiya, ka raba da duk wata cuta. Waɗannan abubuwan kana lissafa su kana gaya Ubangiji, yana ji, mala'iku suna ji. Sai mala'iku su ɗauki addu'ar ka ce ya Ubangiji ga wani bawanka ya yabe ka, ya yabe ka, ya yabe ka, ya yabe ka, Allah ka amsa masa addu'arsa. Haka ya zo a cikin riwaya. Ya fi kurin ka zo ka tashi addu'a, Allahumma ighfir lana warhamna, Allah ka kurin fuska ta ba ka yi tafiya. A'a, in za a yi addu'a wato sai an yi shimfiɗa. Eh na a ko abin duniya ne ma kake nema a wurin wani dan adam dan uwanka, ai ana yin shimfiɗa ko ba ka ba ne? Wani abu kake nema gurin mutum sai ka yi doguwar mukaddima, to al'amuran ku dai Allah ya taimake ku, ai wallahi kana taimakawa abubuwan da ake, Allah ya ma albarka, Allah ya maka kaza kaza, duk ka gama yabe shi, ka loda shi sai ya hau, sannan sai ka jeho buƙatar, to sai ya samu saukin me baka. Amma kana zuwa ka ce ba ni, sai haba malam bashi kake bi na, zaka ce ba wani gaisuwa, ba wani yabo, ba wani mutuntawa. To wannan fa dan adam kenan. Malamai suka ce duk abin da ake yi wa dan adam na yabo ya ji daɗi ya so, to Allah shi ya fi cancantar kuma shi ya fi wato dacewa a yi masa wannan yabon kafin a roƙe shi. Sannan duk abin da ake sukan ɗan adam da shi na tawaya, to Ubangiji tabaraka ta'ala shi ya fi cancantan a kiyaye kada a soke shi. Allah yana da sunan naki da yawa, ba wanda ya san yawan sunan Allah in ba shi ba. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah yana da sunan naki masu kyau, al-husna, ya ce ku roƙe shi da su. Shi yasa annabi ya ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ya Allah ina roƙonka da duk wani suna naka. To dama Allah ne ya ce in za a roƙe shi a roƙe shi da sunansa. Wa zaru alladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da ku watsar da kashin waɗanda suke barna a cikin sunanakin Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, za a yi musu sakayya akan abin da suke aikatawa. Ya azizu ya Ghaffar ya rahimu ya wadud ya shakuru ya halim ya alfattahu ya arrazzaqu ya almun'imu ya wani. Wannan duk sunanakin Allah ne. In za ka yi addu'a ka rinka shimfiɗa da su sai ka faɗi buƙatar. Idan kana neman arziki ka ta kiran ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq urzuqni. Kana cewa Razzaqu, Allah zai ce lalle bawana ya san ba mai azurtawa sai ni, shi yasa ya roƙe ni ai. Ya Razzaq urzuqni, direct ka jefa addu'ar ka zuwa ga inda kake tsammanin samun buƙatar ta, shine Allah. Ka haɗa wannan da wanda ya je gindin kabari ya ce yana neman a bashi arziki kabarin wani, ko kuma mutum ya ce ai mu ba za mu iya roƙon Allah ba, akaram kallah ku roƙa mana. Ka san har yanzu akwai waɗanda kwakwalansu a cikin tukwane, ka san tukunya, wanda tukunya ma wata ila in ta fashe ma ya dan fito ai, yanda ka san ƙarfe aka sa kwakwalwar aka toshe ta gaba ɗaya. Wai addu'a bai zai iya yi ba, wai sai dai malamin sa ne zai ai malam ko kuka san Allah, eh ko kuka san Allah akaram kallah. Ka je duk gaba ɗaya rayuwar da yake shi bai san Allah ba, ka je ka mutu ka shiga wuta tunda baka san shi ba. Ko kuka san Allah ku roƙa mana Allah. Saboda malaman haka suke gaya musu, ai ba wanda ya san Allah in ba su ba. Kuma harka ce ta gaibu wallahi, wallahi, wallahi malam tarin karatu wallahi ba shi ba ne, ko tarin rawani ko dogon carbi ko barazana da manya-manyan riguna da fankama da waye waye, wallahi ba shi ba ne. Allahu a'lam, al'amari ne da gaibu. Akwai mutumin da wallahi shara yake, na rantse da Allah ya fi mutum 5,000 a gurin Allah wallahi. Shara, mutumin da ana sai a tofar da yawo ma akan shi, amma wallahi yana daga hannu yana roƙon Allah, Allah zai karɓa. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa a wajen Allah a cikin ku shine wanda yafi ku tsoron Allah. So ana dai kyautata zato, ana kyautata zato. Akwai waɗanda ana ganin saboda suna da ilimi suna da malinta ana ga suna kusa da Allah ne, amma wallahi akwai mutanen da ga ilimin ga abin nan, amma wallahi tallahi gwanda jahili a kansu, saboda muggan mabarnata ne, sun dai rufe idan mutane da wannan ilimin. Su suna ana ganin masu ilimi ne, ko ana ganin masu girma ne, ana ganin kaza ne, amma wajen Allah mabarnata ne. Dan duk wata barna da su ake yin ta, duk wata barna da su za a zauna. To me amfanin ilimin shi? Me amfanin karatun shi? Kuma yanzu kai haka zaka zauna, kai yanzu ba za ka tashi da daddare kai addu'a ba, kai ba za ka yi azumi kai addu'a ba, sai dai kawai ka zauna kana ta tura wani kuɗi wai shi ne ma addu'a. Ya je ya ce ka kawo raguna a yanka ya yanke cinye da shi da yayansa kurin ya sha baccinsa. Shi kansa ma bai tashi yayi wa kansa da kansa addu'ar ma, ballanta ya kashe dare yana maka wata addu'a. Galiban ba sa yi, galiban ba sa yi. Wanda ma ka je ka samu garanti wanda ka san dan uwanka ne miskini talaka, ka ce taimaka. Akwai wallahi wani lokacin wanda ka tara yaranka ƙanana, za ka yi tafiya ne, za ka na ka haɗa su gaba ɗaya ka ce a yi addu'a. Haka ake yi malam, wanda Allah mai arziki ya gane yana da 'ya'ya Sai ka tara 'ya'yanka, tafiya za ka yi, wani wata buƙata kake da shi, ku dan karanta Alkur'ani izu 1, izu 2. Bayan an gama ka daga hannu ka ce to ai mun addu'a nanka da 'ya'yanka, iyalanka, waɗannan ai naka ne, ko ba ka ba ne? Ka ce ku taimake ni. Waɗannan yaran ƙanana ɗin wanda ba sa zunubin, in kai addu'a suka ce amin amin amin, wanda ya ce amin da wanda ya addu'a duk ɗaya ne. To Allah dan tausayin su da jin ƙayin su sai taimake ka. Ka je ka tura 200,000, 300,000 a can ana ta maka, ga yaranka baka taimaka musu ba, matanka ba taimaka ba, gwanda ka sayo musu rago ka yanka musu su ci su more ka ce mu yi addu'a ba. Ba fa hanawa ne a je a addu'a ba, kar ku ce na kashe kasuwar addu'a. Amma yana da kyau mutum ya iya cewa ai masa addu'a, yana da kyau ka iya cewa ai ma addu'a. Amma ya kamata mutum ya fahimta kai ma kana da damar, ba za ka iya yin azumin nafila kai addu'a ba. Da daddare idan ka tashi kai sallah ba Allah bai zai karɓa ba. Me kai wa Allah? Mutane ya kamata su rinka ganewa, fahimta tana da amfani. Amma ya lait, ya lait. Na sha gaya muku, na sha maimaita muku, da yawa an gina mutanenmu akan irin wannan aƙidar ta batar da su da halakar da su. Wani ma nuna maka ma zai ma, idan fa baka zo yi maka wannan addu'ar ba, kai fa baka da albarka. Ku zo fa Alhaji, an daɗe ba a zo ba fa, ku zo fa a duba lamarin ku. Alhaji kana yawan tafiye tafiye baka zuwa, muna duba maka hanya. Ka duba hanya wani kai wani gilas ne da kai da zaka duba wannan hanya mai tsawo. Wallahi shi yasa malam ba wanda ya more wa rayuwa irin wanda ya fahimci sunna. Wato zaka yi tafiyar ka a waye, a waye, a waye. Ga wannan mutumin gashi nan, gashi nan. Wani mutum ya taɓa cutansa ya cinye masa kuɗinsa, wani ya zo ya ce zai masa addu'a zai karɓo kuɗin, ko an sace masa kuɗi, kuɗi aka sace masa gashi nan. Wani ya zo ya same shi, shi ya san yadda zai a kawo kuɗin, a ba da kaza, a ba da kaza, a ba da kaza. Ba a yi haka ba, to ya kawo. Da ka kuskure ka bashi, da ma shinkafa da wake ka dafo mana ka kawo mana muka gama karɓar muka ci muka more mu ma addu'a, wallahi sai Allah ya karɓa. Eh, kaga Ahlus sunna mai wayo ko? Yace to akar makallawa yayi kyau, kuɗi ne miliyoyin kuɗi an ɗauke. Yace shi ya san inda zai a samu kuɗin zai dawo da shi, amma a biya shi. Sai ya ce masa to ga shi nan fa malam ba wani wuri ba ne, ga shi nan, kar wani ya ce doguwar riwaya ne. Sai ya ce akar makalla a je a kawo kuɗin ka raba biyu, ka ɗau rabi ka bani rabi. Ba shi kenan ba, in dai an kawo raba su gida biyu, ɗauki rabi ka bani rabi. Ya kawo? Ba zai kawo ba. Da an ƙara barda dawaki. Eh, su mutane ya kamata ku zama wayayyu wallahi. Na'am, yanzu kaga yanzu misali mashin din shekara 20 da wani abu suka wuce, ya sai mashin naira 600 Suzuki aka sace mai. Malami zai masa addu'a ya dawo da mashin, ya ce ba da 200. Kaga ya ɗan haushi, to ribar fa ba ta da yawa. Ya bashi 200 a kawo mashin ɗin, wallahi da ka bashi 200 ɗin, wallahi bai isa ya kawo mashin ɗin ba. Kuma ka zunubi ka ɗiba dan ka kai wa boka kuɗi, kana cikin fushin Allah. Yanzu tukun zuwan ma fa da kai sai ka yi bari tukunna. Ya gaskiya ne, kai ma haka. Ku roki Allah da sunan nakinsa. Yace ina roƙonka an taj'al alqur'ana rabi'a qalbi. Allah, Allah ka sanya alqur'ani ya zama farin cikin zuciyata. Shine rabi'a. Ya Allah ka sa qur'ani ya zama in na karanta shi in samu farin ciki da jin daɗi. Rabi'a farah wa surur. Wai me yasa aka ce aka amfani kalmar rabi'a? Tana nufin damana da dausayi mai daɗi. Ka san a ɗabi'ar ɗan adam tana yanayin zuciyar ɗan adam tana son damana sama da rani, saboda damana akwai sanyi, akwai ruwa, akwai ciyawa, ko ba gaba ne ba? Yawwa. To shine aka aro wannan kalmar aka ce ya Allah ka sa Qur'ani ya zama dausayin zuciyata, wa Nura sadri, ka sa Qur'ani ya zama shine hasken kirjina, mai buɗe min kirjina. In na shiga damuwa in na karanta Qur'ani in samu waraka. Wa jala'a huzni, ka sanya Qur'ani ya zama shine mai yaye mun bakin ciki na. Ma'ana in ka shiga damuwa ka karanta Qur'ani sai ka samu waraka. Wa zahaba hammi, ya Allah ka sa Qur'ani ya zama shine mai tafiyar mun da damuwa. Waɗannan kalmomin su ne Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake faɗa yake maimaita. Kuma duk wanda ya samu wata matsala yayi wannan addu'ar insha Allah zai samu waraka. Manzo Allah yake cewa duk wanda yayi wannan addu'ar illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, to insha Allah Allah zai tafiyar masa da damuwarsa da bakin cikin sa. Wa abdalahu makanan ko makanahu farajan, kuma Allah zai canja maka farin ciki da budi a maimakon wannan.